Wallahi wasiya da zan musu ta farko, iyaye zan ja hankalinsu.
Na'am.
Su za su ɗora 'ya'yansu akan harkar ta Alƙur'ani.
Ya salam.
Yanzu mun taso zamani ya zo iyaye an raja akan boko. Ba cewa aka yi ka ai ba. Amma ka nuna wa ɗanka Alƙur'ani idan ya tabbata akai ka ɗora shi akai, to ba ma sai ka gaya masa yi ba.
Ya salam.
Saboda wallahi nan gaba zamanin da zai zo, to abin da za a yi yanzu nan gaba kai, to ya fi abin da ake ciki yanzu. Tunda yanzu rayuwar da muke ciki ai ba mu san za ta zama haka ba. To naka ni jan hankali na matasa su tsaya su inganta karatun Alƙur'ani.
Ya salam.
Su tsaya su tabbata a kansa. Alhairi yana gaba wallahi.
Allahu akbar.
Alhairi yana nan zai tadda su, amma ba zai yiwu ba sai sun tsaya sun tabbata akan Alƙur'ani da ikhlasi. Kuma musamman yanzu da ake zuwa alhamdulillah kaga kamar wannan santar taku a ce ana da na samu ƙayi sosai a ce ana da wani shiri na Alƙur'ani.
Ya salam.
Ai wannan abin ci gaba ne. Abin kaga a ce alhamdulillah kun ba da iya gudunmuwar da za ku iya bayarwa.
Ya salam.
Wannan shine asalin sadaqatul jariya. A ce ga wani abu na Alƙur'ani wanda gani ake yi duk wani mai Alƙur'ani ana ganin kamar yana da wani naƙasu, to ku gashi kun zo kun fito da abu.
Ƙwarai da gaske.
A ce ana yi, to ana samun irin haka abu ne mai kyau, amma 'yan baya abin da za su yi matasa su tsaya su ƙyale zancen danne-dannen wayan nan.
Ya salam.
Wannan waya ta shiga kowa, waya su haƙura da ita, su tabbata akan Alƙur'ani nan.
Ya salam.
In suka tsaya suka tabbata, Allah ya taimake su, Allah ya karɓa, wallahi tallahi za su yi dariya nan gaba.
Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. ‘Yan uwa masu bibiyan mu da kallon mu da sauraron musamman ‘yan uwanmu da ke bibiyan mu a tashar mu da ke YouTube mai suna AD Plus Hausa da kuma masu bibiyan mu a manhajojin sauraron sauti irin su Apple Podcast da Spotify. Barkanku da kasancewa da mu. Ba zan manta da waɗanda ke bibiyan mu a kafafe ko dandalin sada zumunta irin su Facebook, Twitter, Instagram, YouTube ɗin shekaran kanshi da kuma Telegram da makamantansu. Sannan kuma da 'yan uwa da ke kallon mu a tasha mai albarka ta Africa TV3 da kuma masu sauraron mu akwatin rediyon su a Salam Africa Radio mita 104.7 zangon FM. Barkanmu karo na biyu da sake kasancewa da mu a shirin Alaramma Podcast. Kamar da kuka sani, shirin Alaramma Podcast shirin da ke zuwa muku inda yake shigowa da manya-manyan baƙi masu daraja da ƙima ƙwarai da gaske, makaranta Alƙur'ani a duk inda suke, waɗanda suka ƙara rayuwarsu suka taso, musamman waɗanda suka kai matakin kakanni bacin sun zama iyaye a gare mu, da kuma waɗanda ke ƙasa da su a matsayin abun koyi gare mu gabaki ɗaya kamar yayi mataki na biyu. Sannan sai waɗanda suke sa'o'inmu ko abokananmu ko in ce ƙannanmu a matakin shekaru wanda Allah subhanahu wataala ya ba su kyautan Alƙur'ani, duk da babu ƙarami ko babba a wannan kyauta, wanda Allah ya ba shi ya ɗaukaka shi ya girmama shi. Babban baƙonmu a cikin wannan shiri mai albarka na yau ba kowa ba ne face makarancin Alƙur'ani kuma jagora sannan malami, ba kowa ba ne face Alaramma Ahmad Tijjani Lawan Bako mai shinku, wanda aka fi sani da Malam Tijjani. Aramma, barka da shigowa shirin Aramma Podcast.
Malam Usman, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Na ƙosa a wancan zaman namu ina ga mun tsaya a wata gaba mai matuƙar muhimmanci wanda a bayanai da suka gabata na tarihi da ka karanto, alhamdulillahi tun daga shekara kamar 11 na rayuwa da aka yi sauka kai tsaye aka fara gwagwarmayan karantarwa da kuma hidiman wannan Alkur'ani mai girma, musamman a makarantar da kai ta nanata ba za ka manta da ita ba, a Khulafa Rashidin da Madabo, da kuma a makarantar Sharif Ahmad Gabari, wanda Allah saka ma Alaramma malam da alkhairi ya ji kanshi da rahama, wanda akwai darussa ƙwarai da gaske wurin yadda ya ba ku ilimi musamman ku bakwai ɗin nan. Allah Ubangiji ya saka masa da alheri. Sannan kuma sai jagoranci a masallaci da ke kaman jami'a bacin makaranta misali na marigayi Sheikh Khalifa Isa Rabiu, Allah Ubangiji shi ma ya ji kansa da rahama, Allahumma amin. Arama, tun daga wannan gabatarwa ya nuna karantarwa an shige ta gadan-gadan, balma ta shige ka ne saboda a cikin ta ka taso.
Haka yake.
Ya gwagwarmayan karantarwa kuma ɗan shekara 11 ya fara karantarwa, aka yi shekara 8 sannan kuma aka ƙara tsunduma har izuwa yanzu da nake magana.
Wallahi gwagwarmayar karantarwa an taso ta alhamdulillah kamar yadda na gaya maka.
To alhamdulillah.
Saboda tun da aka taso ni ban san wani abu wanda yake na nike shi yana nike shi albarkacin magabata irin Alƙur'ani ba.
Ya salam.
Saboda tun da aka taso ake abu ɗaya ɗin nan. Na haka gwagwarmayar da aka yi ta karantarwa lokacin da muka fara a makarantar ita Khulafa'ur Rashidin Madabo da ƙarancin shekaru sosai. Shekara 11, 12 haka muka fara, na ganni ga ni ga aji ga mutane, ka ga mutum ya fi ka girma, mace ta fi ka girma, amma a ce kai za ka tsaya ka dinga musu. To lokacin alhamdulillah an samu su ɗaliban tun da zamani ne irin ya ɗan yi baya kaɗan. Suna da ladabtawa, wallahi sai ka dinga jin nauyi irin yadda za ka ga ɗalibai suna yi maka, suna durƙusa maka ga ka da ƙarancin shekaru.
Ya salam.
To amma su ba kai suke kalla ba. A'a, bal cewa Alƙur'anin da kake yi za ka karanta musu.
Abin da mutum ke ɗauke da shi. Ya Allah.
Muna karantar wannan a makarantar Madabu. Wani zubin ina aji na sai a zo a ce ga wani aji ce, saboda ajin step step ne.
Mataki ne, ƙwarai da gaske.
Kowanne akwai. Da haka in wani bai zo ba sai a ɗauke ni daga ajinsa a ce in je ajinsa. Wani ajin za ka ga duk manya ne sa'annin yayyanka, amma sai ka tsaya ka ganka ɗan tsut, ka tsaya kana abin nan. To amma cikin taimakon Allah sai sahale karatun Alƙur'anin ne za a biya shi. A biya shi kuma har a lokacin tunda mun yi hadisai da a ajujuwanmu na baya, idan aka zo haka za a ce a buƙaci duk ai ƙari. Tun kana jin abin da nauyi ka dinga ji. Dan lokacin wani zubin idan na tsaya sai dai in zauna, sai in ji ƙafata tana kirkir kirkir saboda irin nauyi da fargaba. To amma kuma har ya zama cewa an saba, ba ka jin komai.
An saba. Ya salam.
Kamar za ka ga kamar kana magana ne da wanda ka saba da shi, ba ka jin komai har ya zamto ana haka. Kuma har yanzu wallahi ina ta roƙon Allah, Allah ya ƙara ba ni dama, Allah ya ba ni aron lokaci. Har yanzu wallahi ina sha'awar in ƙara komawa karantarwa, saboda karantarwa tana burge ni. Saboda za ka ga in ka karantar ɗin nan irin ɗimbin ladan da yake ciki, musamman karantar da wanda suke mata. Na karantar da mata gashi nan kullum malam kuna faɗa hadisai suna ta faɗa cewa kamar ka karantar da al'umma ne.
Ƙwarai da gaske.
To wannan nauyin ladan har yanzu wallahi ina so Allah ya ara mun in ƙara komawa, in ƙara ci gaba da wannan abu.
Ya salam.
Amma dai alhamdulillah an yi gwagwarmaya kuma an rabu da kowa lafiya kuma har yanzu ana kanta.
To alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah, Allah Ubangiji ya saka da alheri.
Amin.
Duk da mun ɗan yi tsallake kaɗan ma zan koma lokacin da kai hadda. Ka gama saukan farko tilawa da Hafsu. Hadda aka zo aka samu Warshu.
Warshu.
So ban sani ba akwai wasu ne koko waɗannan su ne dai?
Gaskiya akwai ruwayoyi, amma gaskiya ni na fi jin daɗin a yanzu ma ni na fi jin daɗin ruwayar Warshi.
A'a. Arama kun ba da ita ka fara ba.
Eh, ba da ita na fara ba.
Ita ta fara baka wahala.
Ita ta fara bani wahala, amma yanzu saboda da na ke bibiya Alƙur'anin kuma duk yawanci irin malaman da nake bibiya na Alƙur'ani yawanci da Warshi suke yi. Gaskiya yanzu na fi tabbata akan Warshi.
Ya salam. Ya salam.
Amma dai akwai ƙira'o'i ga su dai ana ta yi, amma dai gaskiya Warshin ne yanzu gaskiya kusan duk ita dai gaskiya nake yi.
Allah sarki.
Ƙwarai da gaske.
To Allah ya saka da alheri.
Amin.
Duk da haka batun karantarwa haka ake yi dai a shajja'a ɗalibai misali, kuma musamman shi marigayi malami ku bakwai. Ban sani ba a irin inda kuka taso karantarwar nashi har zuwa lokacin da kuka fara karantarwa, akwai 'yan musabaka da aka yi ko da kai da abokinka ne misali na muraja'a na takara ko abin da ya kama da haka. An yi irin wannan mu'amala?
Gaskiya ba mu yi wannan mu'amalar ba, saboda zamanin da muka taso kamar yadda na gaya maka shi malaminmu na ƙarshen nan Sharif Ahmad malami ne mai zafin gaske, kuma irin mutumin da ne, irin dattijai ne irin na da, su kawai tsuran karatun Alƙur'ani.
Allahu Akbar. Ya Allah. Ya salam.
Kurum karatun Alƙur'ani, amma kuma muna cikin wannan, ita wannan da nake gaya maka mun yi karatu tare da ita jikarsa
Na'am.
Sayyida Maryam. To kuma ana cikin wannan ita ta shiga musabaka.
Ya salam.
Ina jin har ta ci ta Kano ne a lokacin. Ta shiga musabaka sosai, amma gaskiya mu ba mu yi musabaka ba.
Allahu Akbar.
Ba mu yi musabaka ba, amma dai ita dai ta shiga a lokacin kuma ta samu sakamako mai kyau.
Alhamdulillah.
Gaskiya.
Alhamdulillah. To Allah saka da alheri. A gurguje.
Rayuwanka kusan da ya taso duk da haka karantarwa ne. Amma ya ka mu'amalanci Ƙur'aninka a wannan lokacin? Ga ƙarancin shekaru, ga girman karantarwa, sannan kuma ga babu wasu ababe da aka sani sai wannan misali, ya ka tafiyar da rayuwanka gabaki ɗaya a karan kanka banda idan ka shiga aji misali?
Ya karan kaina gaskiya na gaya maka ba abin da na sa a raina, ba abin da nake so irin Alƙur'ani.
Ya salam.
Allah ya sani ko mutum na gani yana karanta Alƙur'ani, wallahi ina jin soyayyarsa tana dukan min zuciya.
Allahu akbar.
Saboda ni duk wanda nake a yanzu haka, mutanen da nake mu'amala da su 85% da cikin mutanen da nake wallahi duk makaranta Alƙur'ani.
Allahu akbar, kashi 85.
Saboda kullum mu'amala duk da ake yi da duk inda ake yi masu Alƙur'ani ne.
Masha Allah.
Na haka gaskiya idan mun yi wannan na karatun makaranta, na dawo kuma gida na ɗora wa kaina, akwai wani malami muke yin karatu da shi zai zo gida mu zauna bayan sallar magariba, mu zauna mu yi kamar tilawa muke yi a nan ƙofar gida, mu yi sallar isha, mu ci abinci sai ya tafi. To ana nan, ana nan, ana nan, to kuma yanzu alhamdulillah da aka dawo ana zuwa masallacin Khalifa Sheikh Isa Rabi da yake Goron Dutse, to sai ya zama gaskiya gaba ɗaya an narke gaba ɗaya saboda mazajen da suke a ciki.
Ya salam.
To don haka gaskiya gaba ɗaya yanzu an narke masallacin nan. Kullum akwai tukuri da muke yi bayan sallar magariba. To gaskiya a ga ban je ba, gaskiya sai dai nauyin abin ya isa, sai dai idan bana gari.
Ya salam. Allahu akbar.
Amma kullum za mu zauna bayan sallar magariba a yi karatun nan, a yi sallar isha. To a nan aka ƙara gogewa saboda wancan duk da aka yi sai zama cewa nan saboda malamai ne sa'annin kakannin mutum, ba ma sa'annin babanninsa ba.
Ya salam.
Duk yawanci yanzu alhamdulillah duk Allah ya jaddada musu rahama, duk sun rasu.
Allahumma amin. Ya salam.
So lokacin da na zo na fara zuwa masallacin muna yin karatu, wallahi ina tunawa in aka zo tunda halka ake haka a kewaye, duk inda na samu guri zan zauna.
Ya Allah.
Saboda lokacin duk manya-manyan malamai ne suke karantarwa, ana tafiya yau wancan ya rasu, wancan ya yanzu a cikin mutanen da muka fara yin karatu da su, wallahi guda biyu ne yanzu muke karatu da su.
Ya salam. salam. Ya salam.
Duka malaman na sun rasu.
Allahu akbar.
To haka wannan abin da ya sa ga tsawon lokacin da aka ɗauka sai ya zama cewa to malaman inda suka tafi ɗin nan, to ana ta maye gurbin, ana ta mayewa, to har kuma sai ya zama cewa wannan abin da ake kalla da ana ganin cewa in an zo za a zo na a can, to yanzu albarkacin tsayuwar da aka yi da albarkacin magabata da su kuma wa'annan malamai Allah ya ɗauki rayuwarsu, sai ya zama cewa yanzu an dawo inda suke, to a nan ake.
Ya Allah.
A kaga abin a gode wa Allah ne.
Kwarai da gaske.
Abin a gode wa Allah ne.
Alhamdulillah, tabbas alhamdulillah.
Alhamdulillah.
To misali ba a daidai wannan lokacin ya aka haɗa kuma da jagoranci na limanci, salloli misali akwai tarawihi, tahajjudi da hamsu salawat da abin da ya kamata.
Wallahi an shi kullum ka san ina ƙara jan hankalin matasa. Shi kullum matashi yana riƙe Alƙur'ani. Duk abin da kake nema a duniya wallahi yana nan cikin Alƙur'ani. Ni shaida ne.
Ya salam.
Ko me kake so a rayuwa, kuɗi ne, sarauta ce, muƙami ne, duk abin da ka sani wallahi yana cikin Alƙur'ani. To amma yanzu idan na faɗi wannan da yawa mutane su ce, "A, yana cikin Alƙur'ani," buɗa za su gani a'a.
Akbar.
Shi Alƙur'ani iya tadabburinka da shi, da iya nanata shi, da iya yanda kake ji a ranka.
Imani da shi ƙwarai da gaske kenan.
Zancen Allah ne. Wata kalmar mai nauyi ce sai ka ji Allah ne yake faɗa. Wata sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam su suka faɗa. To don haka sai ka ji kai kuma gashi yanzu Allah ya zo ya ɗora ya sa maka a cikin zuciyarka a ce kana furta shi. Don haka in ka ɗauke shi kake yin sa, to duk wasu ƙofa zai dinga buɗe maka ita.
Allahu akbar.
Duk wata ƙofa za ka dinga samun yana buɗe maka ita. To alhamdulillah tambayar da kai mun na sauka da ita dai ɗan shari. An samu kai akan harkar jagorancin sallah.
Na'am.
Akwai shi gwani Yusuf Lajin Khalifa Isa Rabiu.
Na'am.
Eh, gaskiya ya yi ƙoƙari sosai musamman Lokacin da ya zo ya zama jagora na haka muna tare da shi, ya zama cewa dama zamanin khalifa ana yin sallar asham muna jagoranta. To kuma da gwani ya zo, shi gwani Yusuf Laj, to sai aka ga cewa ya kamata abin nan a buɗa shi. Saboda akwai matasa wanda ake tare da su, musamman za ka ji wani ina karatu Alƙur'ani, masha Allah. To kuma amma ya yi nesa da abu. Ni na dinga ba shi shawara cewa gwani wa'annan duk mutane a dinga tsinto su. Da kuma wanda iyayensu sun hidima a gurin, amma kuma yanzu su gurin ya musu nisa. Ba za su iya zuwa su zo su shiga ciki. To amma magabatansu duk da su aka yi komai. To ai ya kamata su ma a faddala su, su ma su zo su bi gurbin magabatansu. To cikin ikon Allah, gwani alhamdulillah ya karɓi wannan shawara, aka zo yanzu mu da muke jagorantar sallar asham da tahajjud in Ramadan ya zo, mun kai limami mutum 40.
Allahu Akbar.
Yanzu haka ko jiya an fara zancen za a zauna a fara bitar yanda za a yi, saboda duka masallatan da nan Goron Dutse da Ƙofar Mata da Gadon Ƙaya da Jakara duk haka ake yi. Za a zo a dinga yi. Wani ma za saboda yawan mutanen za ka ga so uku, so biyar haka ne, saboda yawan so ake kowa ya zama cewa ya abin da. To gaskiya lokacin da aka fara sallar asham na ji nauyin abu. So sai na ji kamar mutanen kamar ɗora musu aka yi a bayana. Na ce Allahu akbar, sai na tuna yanzu fa duk mutanen da duk ga amsa kowa ana ji.
Ya salam.
Ka ji kana yi. To amma alhamdulillah yau da gobe ana yi, ana yi, ana yi, ana yi, sai kuma alhamdulillah Allah sai da. Amma har yanzu in aka zo saboda abu ne na jama'a, kuma abu ne wanda yake Alƙur'ani ne, shi ba shi da gefe, ba shi da kuma gwani. Wani zubin sai ka ja kawai ka ji cak. To amma dai alhamdulillah haka ake ta gurgurawa, ake yi, ake yi, kuma har yanzu akan haka ake.
Ya salam. Allah Ubangiji ya saka da alheri. Duka da ɗan koma baya kaɗan ina ga.
Na'am.
Lokacin da kai sauka na farko kafin Hajiya Buwa mai rasu Allah ya ji kanta ta ce a bata babanta a yanzu haddan Qur'ani zai. Na san irin wannan shekarun naka za ga akwai wasu karatun boko shi ya ɗan ɗauke su misali, saboda an fara ganin idan mutum yana son ya zama wani misali a rayuwa to ya haɗa ƙila ga karatun Alƙur'anin ga kuma karatun bokon. Amma kafin in wannan tambayan, maganan nan ta sa na tuno. Lokacin da ka yi karatunka, shin akwai irin almajiranci irin na yanzu? Idan babu shi, ya bambanta da almajiranci yanzu da ake magana da irin na kuma ya kake kallon lamarin?
Ai yanzu akwai ƙalubale da yawa.
Ya salam.
Wallahi akwai ƙalubale da yawa, saboda lokacin da muka yi wannan zama, alhamdulillah duka akwai mutanen da ake kasu me almajiri ne, ba wanda ake ɗaukowa daga wani gari a kashi ba. To mun zauna da su, amma ba irinsu ake yi yanzu ba.
Ya salam.
Yanzu al'amuran duk sun sauka daga kan layin, saboda zaka kula cewa akwai yaro da zaka gani, ko ranar na ga yaro ɗan haka, ba takalmi, ba abin nan, na ce kai yanzu shi kansa bai san kansa ba. Da haka akwai ƙalubale wanda ya kamata iyaye, dama ina da jan hankali akan nan, ya kamata iyaye a girmama Alƙur'ani.
Ya salam.
Idan zaka kawo ɗanka musamman a wannan zamanin na yanzu, bai kamata ka ɗauko ɗanka ka ce kawai ka kashi hannun malami. To ai yanzu kowa da ka gani yana rayuwar nan da ƙyar yake sha. Ya kuma za ka ɗauko wani kuma ka zo ka kawo wa malami, kuma ba wani shiri aka yi wa malami mai kyau ba. Dole akwai ƙalubale. Saboda kullum idan ana kallon irin wannan, to shine sai ya sa addinin musulunci ya rauni. Ina kai yara makaranta. Ba sai na faɗi sunanta ba. Ina kai su makaranta kullum ina jin wannan baƙin cikin a raina.
Ya salam.
Za ka ga yara da kwanuka wa almajirai ne suna zuwa bakin ƙofar makarantar, suna wai yara idan sun fito, kun rage wani abu ku bani kaza, kaga wani ana, akwai wanda ba musulmai bane ba.
Ya salam.
Wallahi wani abu yana ƙona min rai. Ƙaru wallahi za ka ga yaran akwai wani irin abu haka da aka ajiye kamar ɗan bodin a motar nan ta shara. Sai ka ga yaran sun shiga ciki. Wai suna tsinta wai abin da aka wai suna ci.
Inna lillahi.
Yanzu dan Allah wannan kaga ai duk wanda aka kalla a nan gurin ai kawai wannan musulmi ne alaram, shi sa kullum ake raina Masu karatun Alƙur'ani. Ya kamata mu farfaɗo da wannan abun, mu riƙe kamar abin da na faɗa da farko. Duk wani wanda yake da wani muƙami, duk wani wanda yake da wani matsayi, wallahi tallahi kana da Alƙur'ani ka fi shi. Alƙur'ani duniya da lahira ne. Shi ko duk matsayinsa idan aka ce yau Allah ya ɗauke shi, ba wanda zai ɗauko takardar sai ce ga takardar wani ta babana ne, bari in je
Ƙwarai da gaske. A ina. Ma'aikata kaza ko wani ofishi kaza ina.
ba zai yiwu ba. Shi ko Alƙur'ani in ka tafi da abinka lokacin ka je lahira ma za ka fara ganin ashe ma dan gashi nan an yi ya fa ƙirga, magabata sun tafi a yi ruƙuya da su, a ga kaza, a ga kaza.
Ƙwarai da gaske.
To kaga alhamdulillah, ai idan ba mu tsaya mun yi iya ƙoƙarinmu ba, dole addinin mu zai dinga yin rauni.
Ƙwarai da gaske.
Musamman a yanzu na harkar almajiranci da yana da kyau a duba. Malam Usman, ko kai kana tafiya a hanya, za ka dinga ganin su akan titina.
Ƙwarai da gaske.
Suna yin abubuwa, yaro ya zo ɗan ƙanƙani sun maida abin kamar wata sana'a.
Wallahi, ya Allah.
Ana ba su yanzu a irin nan gurin kullum abin da yake zuwa raina yanzu idan ka zo a irin wannan, menene yaro ba za a ɗora shi ya ɗora a kai ba.
Tabbas.
Komai za ka ɗora yaro ya ɗora a kai. Wallahi lokacin da muke karatu Malam Usman, ba dalilin da za ka fita in ba wani abu ne ko aikenka aka yi ko wani abu aka ce je ka so, ba abin da zai kullum kana nan Alƙur'ani na shi kake dare da rana. In ka yi shi ka ƙara ci gaba, kullum baka da wani abu. To amma na yanzu za ka ga yara ga su sun baro iyayensu sun zo, iyaye ba su san me 'ya'ya suke ciki ba.
Subhanallah.
Kwanan nan na ji Malam Daura yana faɗa cewa wani shiri da suke yi na ɗebo almajirai, yana faɗan wani abu, wallahi in kana da imani dole zuciyarka ta razana.
Subhanallah.
Ya ce sun je sun ɗeɗɗebo yara ƙarƙashin gadoji da cikin kasuwanni, akwai wanda aka ɗauko su ma irin cutattaki sun bebe jikinsu, su ba su sani ba.
Subhanallah.
To kaga wannan ƙalubale ne akan mu iyaye, tunda Allah da ya baka ɗanka ai cewa yi ku an fusa ko wa ahlikum nara.
Ƙwarai da gaske.
Kuma duk wanda Allah ya baka ya sa kai ne walidin shi, to ai kai ne a haƙƙo da ka tsaya kai tarbiyyarsa har ya zama mutum.
Ƙwarai da gaske.
Mu yanzu da muke ta faɗar Allah ya saka wa iyayenmu da kakanninmu da alheri, ai abin da suka yi mana ne.
Ƙwarai da gaske.
To yanzu ni kullum abin da ke tunawa Malam Usman, yanzu wa'annan yara idan suka taso nan gaba, yanzu za a haifi ɗa mai ido.
Ƙwarai. Subhanallah. Ina.
Abin da zai zo nan gaba ba sai dai abin da Allah ya yi ba.
Wallahi.
Saboda yara sun taso suna ganin cewa kai kana yawo a mota, kana shige kana fice, su kuma suna ganin abin da za su ci ma yana gagara su. Wannan abin ya shiga cikin zuciyarsu idan suka taso nan gaba, ai ƙalubale ne akan mu.
Ƙwarai da gaske.
Kuma ƙalubalen idan ya zo ba iya su zai taɓa ba, duk sai ya taɓa al'umma.
Al'umma, ƙwarai da gaske.
Saboda in suka taso yanzu abin da za su yi, to irin yadda aka yi musu a shadda da shi za su yi.
Subhanallah.
Kuma kaga laifi ni duk a cikin nan gurin ina ganin cewa iyaye ne ya kamata su tsaya su gyara. Ba wanda zai ɗauki nauyin ɗanka wallahi sai kai.
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai.
Kai kuma za ka tsaya kai iya ƙoƙarinka. Duk rashinka mutum ya tsaya iya ƙoƙarinsa ya za a yi ya taimaki ya ga rayuwar 'ya'yansa sun inganta.
To Allah ya saka da alheri. A gurguje ana nuna min lokaci ya riga ya kawo ƙarshe, amma a ƙarshe wasu na ganin Alƙur'ani wanda ya kama shi ko ya ɗauki wannan tafarkin kaman bai san me yake yi ba a kasan duniya misali na samun arziki. Wanda akwai gaban da kace kai shaida ne a wurin fahimtar da masu kallon da sauran misali mai son kaza ya koma Ƙur'ani, mai son kaza ya koma Ƙur'ani. Menene ba za ka iya mantawa da shi ba ko zai zama abin misali wanda baka yi tsammani ba amma darajar Alƙur'ani ka same shi, wanda zai iya zama abin kwatance a rayuwar duniyar nan?
Wallahi abin kwatance Malam Usman, kawai ni abin da ba zan iya manta da shi ba.
Na'am.
Wa'annan mutum biyu ba na manta da su a rayuwata.
Ya salam.
Ita Hajiya Buwa kakata da ta kai ni ne karatun nan. Da shi wannan Sharif Ahmad Gabari da muka yi karatu a hannunsa, irin tsayuwar da suka yi, duk matsayin da aka je yanzu to tsayuwarsa ce.
Ya salam.
Wallahi ba na manta wannan. Ba za manta shi. Da haka kuma in na dinga lissafo maka ni'imomin da Allah yi, sai mu wuni ba mu gama ba. Wallahi kullum a cikinsa ake. Kuma dukkaninsu mun san ba wani abu ne ba, albarkacin Alƙur'ani.
Wanda na san yanzu dama da zaran wani ya ganka zai ce wannan bai kama da arama ba.
To ai shine nake gaya maka Malam Usman, ai Alƙur'anin da yawa ina yawan faɗa, zaka ga mutane suna da Alƙur'ani, wani Alƙur'anin sama ya girme ka, ya shiga, amma shi abin da ake so kullum shi ne yake wa mutanen mu ƙaranci.
Allahu Akbar.
Ikhlasi, kasancewa Allah shi yake yi.
Ya salam.
Ɗan adam ba abin da zai maka.
Ƙwarai da gaske.
Eh, amma ikhlasi, kasancewa Allah shi yake yi, kuma ka tabbata akan Alƙur'anin ka.
Ya salam.
Wallahi zaka ga abin mamaki.
Allahu akbar.
Eh, ƙwarai da gaske.
To Allah Ubangiji ya saka da alheri. A ƙarshe, wasiya ƙasa da minti 1 ga masu tasowa waɗanda suke son su zama alarammomi.
Wallahi wasiya da zan musu ta farko, iyaye zan ja hankalinsu.
Na'am.
Su za su ɗora 'ya'yansu akan harkar ta Alƙur'ani.
Ya salam.
Yanzu mun taso, zamani ya zo, iyaye an raja akan boko. Ba cewa aka yi ka ai ba. Amma ka nuna wa ɗanka Alƙur'ani, idan ya tabbata akai, ka ɗora shi akai, to ba ma sai ka gaya masa yi ba.
Ya salam.
Saboda wallahi nan gaba zamanin da zai zo, to abin da za a yi yanzu nan gaba kai, to ya fi abin da ake ciki yanzu. Tunda yanzu rayuwar da muke ciki ai ba mu san za ta zama haka ba. To naka ni jan hankali na, matasa su tsaya su inganta karatun Alƙur'ani.
Ya salam.
Su tsaya su tabbata a kansa. Alhairi yana gaba wallahi.
Allahu akbar.
Alhairi yana nan zai tadda su, amma ba zai yiwu ba sai sun tsaya sun tabbata akan Alƙur'ani da ikhlasi.
Insha Allah.
Kuma musamman yanzu da ake zuwa, alhamdulillah, kaga kamar wannan santar taku, a ce ana da, na samu ƙayi sosai, a ce ana da wani shiri na Alƙur'ani.
Ya salam.
Ai wannan abin ci gaba ne. Abin kaga a ce alhamdulillah kun ba da iya gudunmuwar da za ku iya bayarwa.
Ya salam. Masha Allah.
Wannan shine asalin sadaqatul jariya. A ce ga wani abu na Alƙur'ani wanda gani ake yi duk wani mai Alƙur'ani ana ganin kamar yana da wani naƙasu, to ku gashi kun zo kun fito da abu.
Ƙwarai da gaske.
A ce ana yi, to ana samun irin haka, abu ne mai kyau.
Ya salam.
Amma 'yan baya abin da za su yi, matasa su tsaya su ƙyale zancen danne-dannen wayan nan. Wannan waya ta shiga kowa, waya su haƙura da ita, su tabbata akan Alƙur'ani nan.
Ya salam.
In suka tsaya suka tabbata, Allah ya taimake su, Allah ya karɓa, wallahi tallahi za su yi dariya nan gaba.
Allahu akbar. To Allah Ubangiji ya saka da alheri.
Amin.
Masu kallon da sauraron mu, duka duka shirin Alaramma Podcast na wannan lokaci anan zai da sa'aya. Godiya ga Allah subhanahu wataala mai kowa mai komai da nuna mana farko da kuma ƙarshen wannan zama. A jinjina gare ku, musamman waɗanda suke kallon mu, suke bibiyan mu a tashar mu ta YouTube AD Plus Hausa. Allah ya saka muku da alheri. Sai dai kar ku manta da sharing, subscribing da danna mana like gabaki ɗaya saboda samun lada. Idan kai hakan wani ya ƙaru, to kai ma kaman ka karanta Alƙur'ani ne, ladan ku za a ba ma kowa nashi cikakke ba tare da an ɗauki na wani an ƙara ma wani ba. Sannan jinjina ga waɗanda ke bibiyar mu a manhajojin sauraron sauti irin su Apple Podcast da kuma Spotify, da kuma yan uwa masu bibiyar mu a dandali ko shafukan sada zumunta irin su Facebook da makamantansu, da kuma waɗanda ke kallon mu a tasha ta Africa TV 3, da kuma masu sauraron mu a akwatin rediyo Salam Africa Radio mita 104.7 zangon FM. Duka duka a madadin babban bakon namu, a jagora kuma malami mai karantarwa da gwagwarmayan tarbiyya ta Alƙur'ani, sannan kuma alaramma, ina masa fatan alheri da shi da 'yan rakiya. A madadin shi malam kuma alaramma Ahmad Tijjani Lawan Bako mai shinkon da aka fi sani da Malam Tijjani da waɗanda suka rako shi, nake cewa Allah Ubangiji mai da su gida lafiya kuma ya ba da ladan wannan gudunmawa, ya sa a matsayin sadaka jariya, ya kuma ba da lada, Allahumma amin. Jinjina ga shugabanni waɗanda suka hada da Dr. Sani Musa Magawata da Dr. Umar Alhaji Yusuf, sai ya shugaba gabaki ɗaya Dr. Habib Tijjani Tsahir, shugaban injiniya wanda yake kula da dukkan waɗannan ababen da na ambata, Ammar Muhammad Suleiman, da waɗanda suka taya shi kawo muku sauti da hotuna irin su Mustapha Abdullahi da waɗanda suke tare da shi. Ni Usman Muhammad Alhassan da na gabata nake cewa ku ci gaba da kasancewa da shirin Alaramma Podcast. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Arma. Allah ya saka da alheri.
Malam Usman.
Allah ya saka da alheri.
Mun ji daɗi sosai wallahi.
Alhamdulillah.
Wallahi mun ji daɗi sosai.
Allah ya saka muku.